الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin saduwa da mu a wannan yammaci na Talata, 14 ga watan 11, shekara ta 1995, a wannan masallaci namu na Usman bin Affan. Kuma alal hakika na yi mamakin yadda yan uwa suka ansa wannan kira, ban yi tsammanin taron zai kai haka ba. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kuma wannan yar kure-kuriyar lacca waɗansu al'amura ne da suka faru kila makonni 3 zuwa 4 da suka gabata, su ne suka durƙusa suka haifi tunanin tsara wannan lacca. Kuma lokacin da na yi yunƙurin in rubuta ko kuma na rinka bibitar irin abubuwan da suka faru a kwanakin a baya domin in ga wanne ya kamata a bayar da ansa a kai, sai na ga kowane ɗaya daga cikin abubuwan da za a ba da ansa a kai shi kaɗai ya isa a ba shi lacca mai zaman kanta. To da haka sai na rasa yadda zan yi, ba zai iya yiwuwa ya kasance an ƙyale su su duka ba ba da ansa ba, ba kuma za a iya ba da ansa su gaba ɗaya ba a lokaci guda. Saboda haka sai ɗan takura kaina na matsewar kaina faɗin lakcar gwargwadon yadda kila ba za ta wuce wato ainihin awa 1 zuwa awa 1.5 ba insha Allah. Farko abin da zan fara buɗe magana ta da shi, sananne ne a wurin malaman addinin musulunci. Akwai dalilai na shari'a, dalilai wanda ake kafa hujja da su a cikin shari'ar musulunci. Akwai dalilai waɗanda malamai sun yi ittifaki a kansu cewa kowane ɗaya cikinsu dalili ne wanda wajibi ne in za a kafa hujja a kafa da shi. Akwai kuma dalilai wanda malamai suka yi saɓani a kansu. Daga cikin dalilan da aka yi ittifaki a kan dalili ne ko wajibi ne kafa hujja da su, na farko akwai littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Na biyu akwai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na uku akwai ijma'i. Ijma'i shi ma dalili ne a cikin shari'ar musulunci. Idan kuma an ce ijma'i, ba ana nufin ijma'in malaman wata ƙasa ɗaya ba daga cikin ƙasashen musulmai, ko wani gari daga cikin garurukan su, ko wata nahiya daga cikin nahiyoyin al'ummar musulmai. A'a, ana nufin haɗuwar kan dukkan malamai na al'ummar musulunci a kowane saƙo, a kowace nahiya suke, kansu ya haɗu wajen tabbatar da wani hukunci. To wannan shine ake kira da suna ijma'i. Amma idan malaman Saudiya ko malaman Najeriya ko malaman China sun yi ijma'i, wannan su ba ijma'i ba ne ba wannan. Saboda haka abu na uku dai shine ijma'i. Abu na huɗu shine qiyasi a bisa ga ra'ayin jumhurin malamai. Ko da ke akwai waɗanda suke inkarin hujjiyatul qiyas, amma dai zance mafi inganci qiyasi shi kansa dalili ne daga cikin dalilan shari'a. To waɗannan su ne dalilan da duk malamai sun tafi a kansu, in ban da wanda suka saba. To daga nan sai dalilan da aka yi saɓani a kansu cewa su ma hujja ne ko ba hujja ba ne ba, kamar shar'u man qablana, shari'ar waɗanda suka gabace mu. Idan an kaito wani abu na hukuncin da Annabi Musa zartar wa mutanensa ko Annabi Isa ko wani abu da Shu'aibu ya zartar ko wani annabi daga cikin annabawa, shin wannan mu ma zai zama shari'a gare mu ko ba zai zama ba? Malamai sun yi saɓani. Ha kuma kaulin sahabi, sahabi ya bayar da fatawa shi kadai ba tare da jin cewa sauran sahabbai sun mara masa baya ba.
Shin wannan ma maganar su za ta zama hujja ko ba za ta zama ba? Sannan al-istislahu da dai sauran dalilai waɗanda suke sanannu a cikin littattafan usulul fiqh. Dan haka duk abin da za mu kafa hujja da shi bi iznillahi ta'ala, bana jin zai wuce abu guda uku, ballantana ma ya kai huɗu. Ba ma za mu je inda aka yi sabanin ba. Abin da duk duniya ta yarda shine hujja, shi za mu kafa hujja da shi insha Allah ta'ala. Shine alqur'ani mai girma da hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai kuma ijma'in malamai idan hakan ta kama. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta al-insaf. Abinda ake nufi al-insaf shine adalci. Ka gudanar da adalci tsakaninka da wanda ya daidai da kai akan ra'ayi ko aqida, haka kuma ka yi adalci akan wanda ya saba maka akan ra'ayinka ko aqidanka. Ma'ana kar soyayyar wani mutum ta sa ka ɓoye laifinsa, kamar yadda kan kada ƙin wani mutum ya sa ka yi masa kire, ka kaga masa abin da bai je bai gani ba. Wannan wajibi ne musulmi ya zanto mai adalci a cikin dukkanin al'amuransa. Abin da ke nuna wajibcin adalci, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan ita ce aya ta 135 a cikin suratul Nisa. Abinda Allah maɗaukaki ke cewa, ya waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku kasance tsayayyu bil qisti wajen wanzar da adalci a bayan ƙasa. Shuhada lillahi, kuna masu bayar da shaida akan ku ko akan waninku domin Allah. Ma'ana lokacin da zaka bayar da shaida, ba wanda shaidar ta shafa zaka kalla ba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zaka tuna girmansa da sakamakonsa da ya tanada ga masu aikin kirki ko kishiyar na kirki. Wannan sai ta sa ka faɗo daidai wajen shaidar da zaka bayar. Walau ala anfusikum, ko da shaidar na akan karan kawunan ku ne ta shafi laifin ku, sai ku tabbatar. Awil walidaini, ko ta shafi iyayenku guda biyu, wal aqrabina, ko kuma ta shafi makusanta. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Akwai lokacin da idan mutum mawadaci ne zaka ji tsoron ka bayar da shaida a kansa in yayi laifi. In mutum talaka ne, kila kuma ka ji tausayin ka ba da shaida a kansa in yayi laifi, don jin tsoron wai kar talaka ne a gudanar da hukunci a kansa. To sai Allah ce in yakun ghaniyan aw faqiran, shi wanda zaka ba da shaida a kansa in ma ya kasance mawadaci ne ko ya kasance shi talaka ne, fallahu aula bihima. To Ubangiji subhanahu wataala da ya halicce su ya fi su damuwa, ya fi ka damuwa da su fiye da kai. Ma'ana kar ka damu dan shi mawadaci ne, kar ka damu dan shi talaka ne, kai dai ka ba da shaidar abin da ka sani a kai. Fala tattabi'u al-hawa an ta'dilu, kada ku bi son zuciya, wato lalle ku tsaya ku yi adalci. Wa in talwu aw tu'ridu, amma idan kun karkata da gangan, aw tu'ridu, ko kuka kawar da kanku dangane da bayar da shaida ko faɗin gaskiya a cikin al'amuran ku, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Ibn Kasir yake cewa ya amuru ta'ala ibadahu almu'minina an yakunu qawwamina bil qist. Ubangiji subhanahu wata'ala yana umartan bayan sa mummune su zanto sun tsaya daren wajen bayar da gaskiya, aidil adali, wato su tsaya da adalci. Fala ya'dilu anhu yaminan wala shimalan, kasu kuskura su kaucewa adalci, su yi daman shi ko hagun shi. Wala ta'khudhuhum fillahi lawmata la'im, lawmatu la'im, kada zargin mai zargi ya hana su faɗin gaskiya. Wala yasrifuhum anhu sarif, kada wani abu ya kautar da su daga yin adalcin nan. Wa an yakunu muta'awinina, Ubangiji na umartan bayi su zanto masu taimakekeniya ga juna, mutasa'idina, masu agaza wa juna, muta'abidina, masu ƙarfafa gwiwoyin juna, mutanasirina, masu taimakekeniya. Yace wa qawluhu shuhada'a lillahi, amma da Allah ce shuhada'a lillahi, kamar faɗin sa ne wa aqimu shahadata lillahi, shine sai ce shuhada'a lillahi, ma'ana ku tsayar da shaida dan Allah, ai adduha ibtiga'a wajhillah. Lokacin da za ku bayar da shaida, ku bayar da shaida don neman yardan Allah shi kadai, ba dan dada wani ko faranta ko kuma bakanta wani ba. Fa hina idin takunu sahihatan adilatan haqqan.
A wannan lokaci sai shaida ta zanto sahihiyar shaida, ta zanto adalar shaida. Khaliyatan min at-tahrif wa at-tabdil, ta zanto babu wani jirkita abin da yake gaskiya a cikin ta, babu kautar da wato gaskiya a cikin ta. ولهذا قال ولو على أنفسكم, dan haka ne Allah ce shaidan nan ko akan kawunan ku za ku bayar, to lalle ku bayar da ita ku faɗi gaskiya. Ai ishadil haqqa walau ada darruha alayka, ka tsayar da shaida ko da cutar tsayar da shaidan nan za ta komo kanka, ko da in ka faɗi abin zai jawo a ɗaure ka kuma ya zanto shi ne gaskiya, ko da in ka faɗi abin zai jawo a fitar maka dare kuma ya zanto shi ne gaskiya, to ka faɗe shi. Shine ma'ana walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku ne. To ka tsayar da shaida kanka kuma sai ka tsoron tsayar da ita kan wani. Ka faɗi gaskiya a kanka in ka yi laifi sai ka ji tsoron faɗin laifin wani. To shine walau ala anfusikum. Yace wa idza su'ilta anil amri fa qul al haqqa fihi, idan an tambaye ka wani al'amari kowane iri ne, ya shafi addini ne, ya shafi duniya ne, fa qul al haqqa fihi, ka faɗi gaskiya cikin wannan al'amari, walau adat madarratuhu alayka, ko da cutar abin za ta dawo zuwa ga kanka, fa inna Allaha sayaj'alu liman ata'ahu farajan wa makhraja. Duk wanda yawa Allah da'a to Ubangiji zai kawo masa buɗi, Ubangiji subhanahu wataala zai kawo masa cin nasara. Ko da an taru a kansa, ko da an yi masa kici kici, Ubangiji zai ba shi agaji na musamman daga gare shi. Sai dai kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah shi kadai. Ubangiji zai sanya masa makarajan mafita min kulli amrin, daga dukkan wani al'amari yudayyiqu alaihi da zai zo ya kuntata masa. Wa qawluhu aw alwalidaini wal aqrabina, sai Ubangiji yake kuma ko da ta shafi iyaye ko ta shafi makusanta, ai wa in kanat shahadatu ala walidayka, ko da shaidan nan ta shafi iyayenka ne guda biyu, wa qarabatika, ko da ta shafi makusantanka, fala tura'ihim fiha, kar ma ka saurari cewa akwai dangantaka ta haihuwa ko ta yan uwantaka. Lalle ka faɗa abin da ka sani a kansu. Balishhad bil haqqi, ka faɗi gaskiya, ka shaida da gaskiya, wa in adabaruha alaihim, ko da cutar za ta shafi iyayenka, ka faɗi dai gaskiyar nan. Fa innal haqqa hakimun ala kulli ahad, domin gaskiya ita ce take zama abin da ake yin hukunci da ita, ita ce mai hukunci akan kowane mutum. Wa qawluhu in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima, da Ibn Kathir ya ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima, da Allah ya ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima, me yake nufi? To shine Ibn Kathir ya ce ai la tar'ahu lijinahu, kar ka ji tsoron mutum, kar ka ce za ka kiyaye mutuncinsa wai dan wadatar shi, wala tasfaq alaihi li faqrihi, kar kuma ka ce za ka ji tausayinsa wai dan shi talaka ne. Fallahu yatawallahu ma bal huwa aula bihi ma minka. Ai Allah shi ke jibantar lamarin mutum, su shi ne shi talakan da wanda yake mai dukiya, Allah ne ke jibantar lamarin kowa. Bal huwa aula bihi ma minka, Ubangiji shi ya fi cancantar ya agaza musu ba kai ba, amma tare da haka yi hukunci cewa ka faɗi kaza a kansu. Wa alam bima fihi salahuhuma, Ubangiji shine mafi sanin abin da yake zai zanto mafi kyau gare ku. Wa qawluhu fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, da ayar take fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, Ibn Kasir ya ce ay la yahmilannakum al hawa wal asabiyyatu wa bughdu an-nas ilaykum ala tarki al-adl. Kada son zuciya da ra'ayin riƙau na kabila ko na gari ko na wani mazhabi na addini, kada wannan ko kiyayya da mutane ta sa ku yin adalci a cikin lamarinku wa shu'unikum da kuma sha'anoninku. Bal ilzamul adla, ku dai ku lizinci adalci a koyaushe, ala ayyi halin, akan kowane irin hali. Kama kala, kamar yadda Allah ya faɗa wani wurin ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. To wannan shine abin da Ibn Kathir ya fassara wannan aya da shi a cikin tafsirin sa mai suna Tafsirul Qur'an al-Azim a juz'i na farko shafi na 565. Aya ta biyu ba sai mun fassara ta ba tunda wancan ta wakilce ta. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Nan ma Ibn Kasir ya ce ay kunu qawwamina bil haqqi lillahi azza wa jalla la li ajali an-nasi was-sum'ati.
Ku tsaya ku bayar da shaida domin Allah, ba wai domin mutane ba, ba dan kuma a ba da labari akan ku ba. Bil qisti ya ce ai bil adli la bil jawri, ku ba da shaidan nan da adalci ba da zalunci ba. Imam al-Qurtubi ya ce fa kunu qawwamin lillahi, ma'ana ku zanto masu bayar da shaida dan Allah, ai li ajli sawabillahi, domin neman ladar Ubangiji subhanahu wataala. Fa qumu bi haqqihi, ku tsaya wajen isar da haƙƙin Allah, washhadu bil haqqi min ghairi mailin ila aqaribikum, ku bayar da shaida da gaskiya, kada ku karkata zuwa ga ƴan uwanku makusanta wai dan sun yi laifi ku ɓoye. Wa haifin ala a'daikum, kada ku zalunci waɗanda suke abokanan adawarku, ba su je ba su gani ba ku kaga musu, kada ku yi haka. Yace wa dallatil aya aidan ala anna kufra al-kafiri la yamna'u min al-adl alayhi. Wannan aya tana nuna ko da kafiri ne yayi gaskiya to sai ka faɗi gaskiyar da yayi, kafircin sa baya hana kai masa adalci. Kafircin sa wannan hukuncin sa wajen Allah daban, amma kai ka faɗa abin da ka sani cikin lamarin sa na gaskiya. Wannan shine abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafin sa Al-Jami' li Ahkam Al-Qur'an. To daga nan sai aya ta uku ta ƙarshe, ita ce faɗin Allah ta'ala a cikin suratul An'am lokacin da ya jero wasiya ɗin nan daidai guda 10 tun daga qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a har ya je faɗin sa wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idza qultum, idan za ku yi magana, fa'dilu, to ku faɗi gaskiya, ku faɗi daidai, walau kana za qurba, ko da kuwa wanda magana ta shafa ya zanto ma abokin kusancin ku. Shine Muhammad bin Ali Ash-Shawkani yake faɗa cikin tafsirinsa, ya ce ai idza qultum bi qawlin, idan za ku faɗi wata magana, fi khabarin, labari ne za ku bayar, aw shahadatin, ko kuma shaida ce za ku bayar, aw jarhin, ko kuma za ku faɗi aibin wani mutum ne, aw ta'dilin, ko kirkin wani mutum za ku faɗa, duk dai abin da za ku yi, fa'adilu fihi, ku yi adalci cikin maganar ku, wa taharraw sawaba, ku nefanci inda daidai take, wala tata'assabu fi zalika liqaribin wala ala ba'id. Kar ku yi ra'ayin da kawo akan wani makusancin ku dan shi makusanci ne, ku ki faɗin gaskiya akan sa, lalle ku faɗi gaskiya. Kar kuma ku tsani wani dan manisancin ku ne. Wala tamilu ila sadiqin, kar ku karkata zuwa ga wato aboki, wala ala aduwwin, kar ku ce za ku zalunci kuma abokin adawa. Bal sawwu bainan nas, ku daidaita tsakanin mutane in za ku yi magana. Fa inna zalika min al-adl alladhi amara Allah bihi, wannan yana cikin irin adalcin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi. Wannan shine abin da Muhammad ibn Ali ash-Shawkani ya faɗa cikin tafsirin sa juz'i na 2 shafi na 178 a mai suna Fathul Qadir al-Jami' bayna bayna diraya wa riwaya min ilmi tafsir. To bai kamata ba kawo ayoyi ba tare da an kawo hadisi ba ko ɗaya, ko da kisar wani sahabi ce ko da guda ɗaya. Akwai abin da ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tura wani daga cikin sahabbansa zuwa ga Yahudawan Khaibar. Kun san bayan an ci mutanen Khaibar da yaki a shekara ta 7, za a kama su a zamar da su bayi, a gaje gonakinsu na dabilai da sauran gonaki da suke da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa yankin Khaibar yanki ne na noma, kuma a wannan wurin akwai amfanin gona da ake nomawa irin wanda mutanen Madina ba su da shi, saboda haka in ma sun karɓi gonan ba za su amfana da su ba dan ba su iya salon wannan noman ba. To sai aka yarjejeniya da mutanen Khaibar, ku riƙe gonaki a hannunku ku noma, amma duk lokacin da kuka noma kashi 1/3 ko kashi 2/3 na abin da za ku noma na al'ummar musulmai ne, ko ku riƙe kashi 1. To Yahudawan ku sun gwanince da noman zamani a wannan lokaci, kuma sun iya noma, to sai kasance an bar musu. Shine har wani sahabi yake cewa tun da muka shiga musulunci ba mu taɓa koshi ba tun da muke har sai ranar da aka buɗe Khaibar, saboda amfanin gonar su. To sai kasance wannan amfanin gonar da ake karɓa wanda Yahudawa ke nomawa an maishe su bayi, to ya kasance shine ke taimaka daular musulunci tana samun revenue, tana samun kuɗaɗen shiga, tana samun kayan yaki, take samun duk abin da za su ke bukatun ta yau da gobe. To sai Annabi ya tura wani sahabi a wata shekara dan aje a karɓo wannan kayan. To sai Yahuda suka kirawo su gefe guda, suka ce da za ka yarda ka ga wani sosan guda naka neman ware maka, amma idan ka je ka cewa Annabi amfanin gona bar ba a samu da yawa ba, ga ɗan kaɗan ne aka samu, sai mu ɗan baka wanda za ka kai masa, mu riƙe wannan, sai kuma ga so ɗin ka can za mu maka gadin. Yace kun tabe ya ƴan uwan al-khanazir, kun tabe ya ƴan uwan aladu.
Yake cewa ba wanda na fi ƙauna a duniya irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ƙaunata da shi ba ta sa in zali, ba ta sa in koye wani abin da na sani na aiki in har yana da shi. Ba wanda na tsaya tsana a duniya irin ku Yahudu, amma tsanata da ku ba ta sa in yi ku kagen abin da ba ku. Saboda haka Allah ya umarce mu da adalci, ya umarce mu da faɗin daidai, ya umarce mu da bayyana gaskiya, kar mu koye ta, babu yadda za a koye ta. Sai Yahuda suka ce bi zalika qamati samawati wal ardu, da wannan ne sama da ƙasa suka tsaya. In ba dan adalci ba sama da ƙasa gaba ɗaya sai su rushe. Abu na gaba, yanzu mun yi ababe guda biyu ko? Abu na gaba, takaitaccen tarihi sai Abdul Qadir, Allah ji kansa da gafara. Imam Zahabi yana faɗa cikin littafin Siyar A'lamin Nubala, lokacin da zai kawo tarihin Sheikh Abdul Qadir, yace ash-Shaykh al-Imam al-Alim az-Zahid al-Arif al-Qudwa Shaykh al-Islam Alam al-Awliya Muhyiddin Abu Muhammad Abdul Qadir ibn Abi Salih ibn Abdullah الجنكي الجيلي الحنبلي شيخ بغداد. Kaga sai ce الشيخ الإمام shine Shehu, shine shugaba, al'alim masani, az-zahid mai gudun duniya, al'arif sannan kuma masani dai, al-qudwa abin koyi, shaykhul islam shine shehin musulunci, alamul awliya shine tutar waliyai, Muhyiddin wato shine ake kira Muhyiddin, lakabinsa kenan, Abu Muhammad sunan wato kunyarsa kenan, Abdul Qadir ibn Abi Salih Al-Jili Al-Hanbali, dan mazhabar Hanbaliya ne. Sheikh Baghdad kuma shine shehin mutanen Baghdad. Wannan magana tana cikin Siyar A'lamin Nubala juz'i na 20 shafi na 439. A yake cewa aljili, akan ce aljili ko a ce aljilani. To wannan kalmomi guda biyu danganta shi ne ake zuwa wani gari da ake kira Jilana. Jilana ko bil kasri, idan kai wa jimun ɗin nan kasra, qala al-Yaqut al-Hamawi, Imam al-Yaqut al-Hamawi ya faɗa cikin littafin sa mai suna Mu'jamul Buldan. Wani littafi ne wanda duk sunayen garurukan duniya ya kunsa na lokacin da suke kafin zamanin sa. Sai faɗa ma tarihin garin da nahiyar da yake a duniya. Juz'i 8 ne. Sunayen garuruka kawai ya kunsa: Basra, Kufa, Makka, Madina, Sham, Haran. Ya jera shi akan jerin huruful hijaiyya tun daga alifin, ba'un, ta'un, sa'un, jimun har zuwa ƙarshe. To idan ka zo babun jim ba da haya, ya kawo sunan Jilan. Sai ya ce sunan, ya ce yake cewa wannan suna na Jilan ismun li biladin kathiratin min wara'i Tabaristan. An gane ku, sunaye ne na waɗansu garuruka a bayan wato ƙasar Tabaristan. Tabaristan kuma yanzu tana cikin wato rusasshiyar tarayyar Soviet ko? To saboda haka Jilan ɗin nan kamar ba gari ɗaya ba ne ba, waɗansu ƙauyuka ne sai aka tattara su aka ba su suna ɗaya. Kamar waɗansu rigage ne sai aka tattara su aka ba su suna ɗaya, inda nan ne asalin mahaifar shi Shehu Abdul Qadir. Wan nisbatu ilaiha, in za a danganta mutum zuwa ga wannan gari sai a ce masa Jili ko a ce Jilani. Wal ajamu, amma mutanen da ba Laraba ba su ko ba sa kiran sunan wannan garuruka da sunan Jilan, sai su ce Kailan. To in za a danganta mutum garin sai a ce mai Kailani. To shi sa ake tafi Abdul Qadir Kailani wa Jilani ko dan Ummul Khairi. An haife shi a garin Jilan a shekara tana 471 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halarci Bagadada a lokacin ne yana yaro saurayi matashi. Fa tafaqaha ala Abi Sa'id al-Mukharrimi, ya koyi ilimin fiqhu a wurin malamin da ake kira Abu Sa'id al-Mukharrimi. Sai Abdul Qadir ya rayu tsawon shekaru 90 sir a gidan duniyar nan. Ya mutu a ranar 10 ga watan Rabi'ul Akhir a shekara ta 561 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Taron mutane da adadin su ba zai kirgu ba, in ji Shamsuddin Zahabi, yake su ne suka taru wajen jana'izarsa. Wa dufina bi madrasatihi, an yi masa kabari a cikin makarantarsa, yana da wata makekiyar makaranta a Baghdad.
To wannan kawai tarihin sa ne a taƙaice. Idan ka ruba da tarihin mutum a taƙaice, sai ka faɗi yadda aka haife shi da yadda ya taso da kuma har zuwa ƙarshen rayuwa, amma ba za ka tsaya dogon bayani ba, tunda ba dogon bayani muke so ba. Sai dai muna neman yanzu menene maganganun da malaman zamanin su suka yi a kansa. Qala al-imam, kafin mu je nan gurin, qala al-imam ibn al-Hanbali, qala ibn al-imam al-Hanbali, ibn al-imam al-Hanbali ya faɗa cikin littafin sa Shazarat az-Zahab, yake cewa walamma tara'a, lokacin da Sheikh Abdul Qadir ya tasa, wa alima anna talab al-ilmi farida, ya gane cewa neman ilimi farilla ne, kammara an kasil ijtihadi, sai ya zage dantse wajen neman ilimi, fi tahsilihi, wajen neman ilimi, wa tara'a fi tahqiqi furu'ihi wa usulihi, yayi ta himma wajen asalan ilimi da rassan ilimi, ko ina dukkan wani babu sai da ya bi, wato yayi iyakacin ƙoƙarin sa wajen fahimtar sa. Ba da an istagala bil Qur'an, bayan da farko ya shagaltu da Alqur'ani mai girma, hatta atqanahu, har sai da yi itqanin Qur'ani ya samu kyakkyawan harda. Kaga yanzu ko zaka sami wato baga da shi Abdul Qadir mutum da haddace izu 5 ba, har manyan fa. Thumma tafaqqaha fi mazhabin Imam Ahmad, sannan kuma ya nemi fiqh akan mazhabin Imam Ahmad. Ya koyi ilimin fiqh ala Abul Wafa ibn Aqil, a wurin malamin nan da ake kira Abul Wafa ibn Aqil, wa Abul Khattab, da kuma Abul Khattab. Wa sami al hadith min jama'a, ya nemi ilimin hadisi a wurin mutane da dama wanda ba za su ke ba. Wa ulumul adab, haka ya nemi ilimin adabi na larabci min akharina, a wurin da dama daga cikin malamai. Shine Ibn al-Imad yake cewa walamma arada Allah izharahu, lokacin da Allah ya so ya daga sunan Sheikh Abdul Qadir, udifa ila madrasati ustazihi Abi Sa'id al-Mukharrimi, sai aka danganta shi zuwa ga makarantar malamin sa Abu Sa'id al-Mukharrimi. Fa amaraha, ya je raya wannan makaranta, wa ma haulaha, da dukkan abin da ke sashin ta, wato ya sake sabon ginin ta. Thumma tasaddara lit-tadrisi, sannan ya ci gaba da koyarwa, wal wa'azi, da yin wa'azi, wa tadhkiri, da tunatar da mutane. Abin da ya rayu a kansa kenan. Saboda haka sai Abdul Qadir ne cikin gagarumin mahaddata Qur'ani na zamanin sa. Amma wakilan shi Abdul Qadir na yau ko izu 5, wallahi tallahi zaka rantsa izu 5 bai haddace ba. Sana'u ba'd ulama alaihi, yaban da waɗansu malamai suka yi masa daga cikin malaman zamanin sa. Qala ibn Sam'ani, ibn Sam'ani yake cewa huwa imamul hanabilati wa shaykhuhum fi asrihi, faqihun salihun dayyinun khayrun kathiru dhikri da'imul fikri sari'ud jam'ati. Yake cewa shine shehin malaman hanbaliya a zamaninsa, wato ya karanta fiqhin Imam Ahmad ibn Hanbali, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan shine shehin su a zamaninsa, faqihun salihun, masanin fiqhu ne, salihin bawa ne, dayyinun, mutum ne mai riko da addini, khayyur, zababban mutum ne mai alheri, kathiru zikri, mai yawan ambatan Allah ne, da'imul fikri, mai dimantaccen tunani, sari'ud dam'ati, ga dandanan kuka na yawan fita, hawaye na fita daga idansa. Haka Ibn Sam'ani ya faɗa daga cikin malaman lokacinsa ko wanda suka zo bayan sa. Qala Ibn Rajab, Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa. Ibn Rajab wato shi ma ɗaya ne daga cikin manyan malaman mazhabar Hanabila, kuma bai zamani ma da shi Abdul Qadir ba, ya zo bayan sa da zamani mai tsawo. Yake cewa zahara Shaykh Abdul Qadir lin-nas, Shaykh Abdul Qadir ya bayyana ga mutane, wa jalasa lil wa'azi, ya zauna wajen yana taiwa mutane wa'azi ba'd al-20, bayan ya kai shekaru 20, bayan shekara ta 520 kai, ba'd al-20 wa 500. Wa hasala lahu al-qabul at-tam min an-nas, mutane kuma sun karɓe shi, wa taqadu diyanatahu wa salahahu, suka mutane sun kudurci cewa mutum ne mai riko da addini kuma salihin bawa. Wantafa'u bi kalamihi, mutane sun amfana da maganganunsa. Wantasara Ahlus sunnati bi zuhurihi, Ahlus sunna sun ci nasara sakamakon bayanan Shehu Abdul Qadir. Wastaharat ahwaluhu wa aqwaluhu, maganganunsa da halayensa duk sun shahara ga mutane. Ka duba cikin Shazarat Zahab, juz'i na 4, shafi na 200. Yake cewa wa kana Sheikh Abdul Qadir mutamassikan fi masail as-sifati wal qadri wa nahawihima bis sunnah. Sheikh Abdul Qadir in dai ababin da ya shafi siffofin Allah ne da sunayensa, to yana riƙe da sunnar ma'aiki, baya tare da asha'ira, baya tare da maturidiyya, baya tare da khawarij, Baya tare da mu'tazila, baya tare da murji'a, baya tare da shi'a. Yana tare da mazhabin salaf. Mubaligan fi radd ala man khalafaha, yana zurfafawa wajen mayar da martani kan duk wanda ya saba mazhabin salaf, mazhabin sahabbai da tabi'ai. Qala fi kitabihi, ya faɗa cikin littafin sai shi Abdul Qadir, wani littafi? Al-Ghunya li talibi tariq al-haq. Ai wannan littafin yana na kasuwan kurmi, a ji a siya a gani. Me yake faɗa a cikin shi Abdul Qadir? Yace wa huwa bi jihati al-uluwi mustawin ala al-arshi. Yace Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukake a sama, yana mai daidaituwa akan al'arshi. Yau ko cewa suke Allah yana ina? Har yau ƙarfe 9:30, har yau ƙarfe 9 da safe sai da aka sa wani program a gidan rediyon Kano wanda wai waɗansu malamai suka taru ana tattauna suke cewa wai Allah na ko ina. Wasu ke cewa da aka ce Allah ya istiwa akan al'arshi, wannan fadar sa ce ta mulki. Kenan kaga sun kamanta Allah da sarki, sai wani lokaci zai je fada kuma sai ya fito. Wannan fada ce akan haka suka ce yau a gidan rediyon Kano da ka saurara. Za su maimaita ranar Alhamis, sun faɗa sun ce za su maimaita. Ubangiji ya daidaita akan al'arshi, muhtawin alal mulki. Ubangiji ya ƙunshi dukkan wani mulki, ma'ana yana da kudura akan kowane irin abu. Yuhitu ilmuhu bil ashiya, ilminsa ya game komai da komai. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Aiki na gari daga daddaɗar kalma idan an yi tana hawa ta sakala har ta je wurin Allah. Kenan Allah yana ina? Sun ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Yace yudabbiru al-amra, Ubangiji na gudanar da al'amari minas sama'i, daga sama inda yake, ila al-ardi, ya aiko da al'amarin da umarninsa zuwa ƙasa. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'udun, ko kuma alf sanatin mimma ta'udun. Sannan kowane al'amari ya aruju ilaihi, yana hawa zuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala a yinin da gwargwadon su shine kamar shekara 1000 daga cikin kirgan ku. Wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makan. Sai Abdul Qadir sai bai halatta ba a siffanta Allah a ce yana ko ina. Bai halatta ba. Bal yuqalu, bari dai ga abin da za a ce, innahu fi samai ala al-arshi. Za a ce Allah yana sama akan al'arshi, kama kala, kamar yadda ya ce ar-rahmanu ala al-arshi sawa. Kaji maganganun da sai Abdul Qadir yi. Maganganun suna da tsawo, ila an kala, har ya zuwa lokacin da yake wa yanbaghi itlaqul istiwa'i min ghairi ta'wilin. Lalle ne ka kawo kalmar istiwa'i ba tare da ka masa tawili ba. Abin da ya kamata kai kenan. Kaga su ko sai suke istawa, sai suke ne istaula. Eh, wai istaula, wai ya mamaye al'arshi. To duk lokacin da kace wane ya mamaye kaza, da ba mulkin sa ba ne, yanzu sai ya mamaye shi. Kuma kila wata rana a zo a ƙwace abin daga hannunsa, har sai ya je ya kuma mamayowa. Wa annahu istiwa'u dhati 'ala al-arshi, kuma wajibi ne ka fassara istiwa'in zatin Ubangiji ne akan al'arshi. In ji Abdul Qadir. Ka duba cikin littafin Al-Ghunya li talibi tariq al-haq. Kala ya ce wa kaunuhu ala al-arshi mazkurun fi kulli kitabin anzala ala kulli nabiyyin ursil. Yace kasancewar Ubangiji ya daidaita kan al'arshi, wannan abu ne da aka ambace cikin dukkan littattafan da Allah ya taɓa saukarwa. Akan kowane annabi ne aka saukar da wannan littafin. Bila kai, ba tare da ka tantance kaifiyar ba. Kar ka ce ya daidaita a zaune ko a tsugune ko a'a, ya daidaita. Wata irin daidaita shi ya bar wa kansa sani subhanahu wa ta'ala. Istiwa'an yaliqu bi jalalihi subhanahu wa ta'ala. Wa zakara nahwa hadha fi sa'ir sifati. Haka ji ya faɗi kwatankwacin irin wannan magana a cikin dukkan sauran sifofin Allah da suka rage, cewa wajibi ne a tabbatar da su. قال ابن النجار، ابن النجار yake cewa قال الشيخ عبد القادر، sai Abdul Qadir ya faɗa cikin maganganunsa yake cewa me? Fattashtul a'mala kullaha, na bincika ayyuka dukkaninsu, fama wajadtu fiha afdala min it'ami at-ta'ami, ban ga wani aiki ba bayan farillai da ya wuce, wato da yake mafifici fiye da ciyar da abinci ga mabukaci. Sai shi Abdul Qadir ce awaddu law kanat ad-dunya bi yadi, na goraci ina ma duk duniyan nan tana hannuna, fa ut'imu halbiya, Sai in ciyar da ita gaba ɗaya ga masu jin yunwa. Kaga kenan ba marowaci ba ne ba. Qala Izzu bin Abdussalam, Izzu bin Abdussalam ya faɗa, wanda ake masa lakabi Sultanul Ulama, ya mutu a shekara ta 660 a Misra. Me yake cewa? Yace ma nuqilat ilaina karamatu ahadin bit tawatur illa Sheikh Abdul Qadir. Babu karaman wani mutum da aka dukaito mana ita ta hanyar tawaturi sai karaman Sheikh Abdul Qadir. To a nan karama da dama daga cikin mutane ba sa fahimtar ta. Karama wani abu ne wanda yake khariqun lil ada, faruwar wani abu da ya saba wa al'ada. To abin da yake faruwa ya zanto ya saba wa al'ada, kamar ka ga mutum na tafiya a kan ruwa, ko ka ga mutum na tafiya a sama bayan ko ba kuke ne da shi ba, ko ka ga mutum ya ɗebo ruwa kofi ɗaya ya ba jama'a sun sha sun koshi, ko ka ga mutum ya kawo abinci faranti ɗaya duk masallacin nan mun ci mun koshi, ko mutum ya ji sautin maganar wani daga Makka, ko yanzu wani ya zo ce daga Sokoto yake, kaga wannan duk ya saba wa mai al'ada. Yanzu ya ce yanzu daga yin magariba na taso daga Sokoto gashi na zo, kuma ba kumbo ya shigo ba, ba kwanko da ya shigo ba, haka kawai ba wani ba buraka ya hau ba, yanzu ya ce mana daga Sokoto nake yanzu a can ne magariba gani, kaga wannan ya saba wa mai, ya saba al'ada. To irin abin da suke saba al'ada kala uku ne. Akwai abin da yake saba wa al'ada wanda wanda ya zo da wannan abin yana iya takara da shi, ya ce abin zai faru ya faru, ko a neme shi a ce yi mana kaza yanzu ya yi abin. To duk ba mai zuwa da abin da yake saba wa al'ada kuma yana sanar lokacin da abin zai zo, a yi masa takara ya kawo abin, ba mai zuwa da wannan sai annabawa. Duk wanda ya zo da wannan to ya zanto wannan abin ya ansi sunan mu'jiza. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ruwa kofi ɗaya, ya sa hannunsa cikin ruwa ya rinka bubbuga har runduna guda ta yaki suka sha suka yi alwala. Kamar yadda aka kawo abinci kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu abincin ya albarka kowa ya ce koshi. Kamar kuma yadda yake ruwan wannan matar nan mai salka wanda aka karɓo salka a wurinta, kamar yadda Muslim ya rawaito hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗiba ya ba wani ya wanka, ya ɗebi ruwan ya ba duk sauran mutane suka sha wanda za su yi alwala suka yi, kuma ruwan yana nan kama huwa kamar yadda yake, ya maida mata salkarta. To kaga wannan menene? Mu'jiza ce. Duk abin da yake ya saba al'ada mutum ya zo da shi ya zanto zai iya yin takara da shi lokacin da duk yake so, to wannan abin mu'jiza ne. Mai shi ba mai yin wannan abin sai annabi daga cikin annabawa. Kala na biyu daga cikin ababen da ke saba al'ada shine ya zanto kila ya faru shi mutumin ma bai sani ba. Kafin faruwar abin baya sanin zai faru, sai bayan ya faru sannan ya gani. Sannan kuma shi ba a iya yin takara da shi. To mai irin wannan shine wali. Kamar da Umar dan Khattab yana cikin masallaci bayan ya tura sojojinsa suna yaki a Sham ne ko a ina ne, sai ke cewa ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal. Ma'ana Ubangiji ya nuna masa ga sojojinsa nan an biyo su, an kusancin musu, an musu ƙofar rago. To sunan shugaban wannan yaƙin Sariya, sai Umar ke cewa ya sariyatal jabal, ya kai Sariya je ka hau kan dutse, ko hau dutse za ku samu tsira. Sai Sariya ya ji sautin Umar dan Khattab, sai suka hau dutse sai suka tsira. To kaga ganin shi da Umar dan Khattab yayi da kuma yadda yayi magana daga Madina ta kai wancan nisan duniya, wannan duk ne karama. Kamar yadda mala'iku suka sauka suna sauraron karatun Usaid bin Hudayr lokacin da yake cikin karatu, sai dokin sa na firgita yana karatun Qur'ani da daddare, yana karanta suratul Baqara. Sai ya ji tsoron kar dokin ne ya tsinke zo ya taka ɗansa, sai ya tashi ya je ga me ya faru da dokin, sai ga waɗansu irin fitilu sun yi sama har ya daina ganin su. Sai da safe sai yake zuwa annabi labari ga abin da na da dare, sai ke tilka mala'ikatun danat li sautika ya Usayd. Mala'iku ne suka suna jin daɗin karatun ka ya Usayd. Da ka ci gaba da yin karatu da sai sun sauka kowa ya gan su a cikin Madina. To kaga wannan karama ce. Kaga masu wannan duk su san abin zai faru ba, kafin faruwar abin ba su sani ba, kuma ba sa iya takara da abin. To wannan duk karama ce. To sai kala na uku na irin wannan abu mai sabawa al'ada shine mutum ya ce zai yi abu a ga yanzu yayi, kuma shi ba annabi ba ne ba.
Shi kuma ba za a ce masa wali ba. To mai irin wannan matsafa kenan, duk wanda ya wannan dan dabo ne, matsafi ne. Da haka wani malami ke cewa idza ra'aita rajulan yatiru wa fawqa ma'il bahri qad yasiru wa lam yakif inda hudud ash-shar'i fa innahu ya ce idza ra'aita rajulan yatiru, idan kaga mutum yana tashi a sama da fuffuki, an gane ko, wa fawqa ma'il bahri qad yasiru, ko yana tafiya akan ruwan teku haka kawai, ba kuma ka cikin jirgin ruwa ko kwale-kwale yake ba, wa lam yaqif inda hudud shar'i, baya tsayawa haddodin shari'a, an gane ko, to fa innahu mustadrajun aw bid'i, ya ce to ka sani wannan Allah ne ya masa istidraji, matsafi ne, Ubangiji ya ƙyale shi abin da ya ga dama, aw bid'i, ko wani tataccen dan bid'a ne, shi ma yana bid'ar sa, Ubangiji ya masa istidraji. Fazarni wa man yukazzabu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Da haka duk waliyin da ya zo ya ce maka yanzu yanzu zan kawo maka ruwan Zamzam daga Makka, kaga ya kawo ki, to matsafi ne, yana ta'amuli ne da aljani. Kila bayan ka tafi zai durƙusa yawa aljanin sujada. Abinda aljani ke karkantawa mutum kenan, ka yadda za ka yi musu sujada kullum ko da safe ko da yamma, duk abin da kake so zan kawo maka. Sai ka zo yanzu sai je ɗauko ma baga ruwan Maka daga Maka, ko ka zo kana son a tamfara horo mai je kantin kuri ya buɗe kantin mutane ya kawo maka, kai kuma kai masa sujada da safe ko da yamma. Wannan ta zama karama ko shaitanci? Saboda haka idan an ce karama ga abin da ake faɗi can wanda ma kwatanta misalin sa, mai karama baya takara da ita, sai dai abin ya faru ba tare da ya sani ba. Kuma kasancewar wani ya samu karama ba shi ke nuna ya fi wanda bai samu karaman falala ba. Karama ɗin Ubangiji ne na faruwa ga wanda ya ga dama a gidan duniya. A iya samun fifiko, amma kuma ya kasance karama an bayar ga wanda aka fi, ga kuma wanda ya fi bai samu wannan karamar ba. To don haka don ku fahimci maganar da shi Izzu bin Abdul Salam ke nufi ana. Karama duk tawatur ba mu samu irin ta Shehu Abdul Qadir ba, inji Izzu bin Abdul Salam. Qala Shamsuddin Az-Zahabi, Shamsuddin Az-Zahabi yake cewa me wa fil jumlati, a takaitan takaicewa bayan ya kawo tarihin Shehu Abdul Qadir. Yake cewa Sheikh Abdul Qadir Kabiru sha'an. Shehu Abdul Qadir sha'anin sa fa babba ne. Sai ce wa alaihi ma'akhid fi ba'd aqawilihi wa da'awi, ya ce amma tare da haka akwai ta cewa cikin waɗansu maganganunsa da da'awa da'awansa da yake yi, amma dai yana da sha'ani mai girma, amma dai cikin maganganunsa waɗansu ya kamata a bincika, in ji Shamsuddin Zahabi. Yace wa ba'd zalika makdubun alaihi, sai dai sashin waɗansu maganganun da ake dangana masa ƙarya aka yi masa, shi kanshi bai san da su ba. Ka duba Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 20, shafi na 451. Kultu, to ni mai lantar kenan, ni kuma na ce fala ismata illa lillahi wa rasulihi wa kitabihi, ai ba wanda yake kubutuwa daga kuskure sai wa? Sai Allah, sai manzon sallallahu alaihi wasallam, sai littafin Allah allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadihi wa la min khalfihi. ولذلك يقول الإمام مالك ابن أنس إمام دار الهجرة، ده haka Imam Anas, Imam Malik ibn Anas ke cewa me? Innama ana basharun ukhti'u wa usibu, unzuru fi ra'ayi, fa kullu ma wafaqa al-kitaba was sunna fakhuduhu wa kullu ma lam yuwafiq al-kitaba was sunna fatrukuhu. Imam Malik ke cewa ni ɗin nan mutum ne, ina yin daidai, ina yin kuskure, to saboda haka ku duba ra'ayina da kyau, duk fatawan da na yi, duk maganan da na faɗa, ku duba ra'ayina. Fa kullu ma wafaqa al-kitab wa sunna fa khuduhu, abin da duk ya dace da littafin Allah da sunnar amin nabi, to ku riko da shi. Wa kullu ma lam yuwafiq al-kitab wa sunna fatrukuhu, abin da duk bai dace da Qur'ani da sunna ba, ku jefar da shi gefe, ku ƙyale shi. Ka duba wannan magana ta Imam Malik a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, juz'i na 2, shafi na 32, littafin Ibn Abdul Barr Hafiz al-Maghrib. Sannan Imam Malik ke cewa laysa ahadun ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum baitin annabi face sai ana karɓan wata maganar sa, wata kuma a ƙyale maki. Yace sai annabi ne ba a cewa za a jefar da wata maganar sa, dukkanin maganganun sa abin karɓa ne. Wannan magana tana cikin Jami'u Bayan al-Ilmi Fadlihi, juz'i na 2, shafi na 91.
Waɗansu suna danganta ta zuwa ga Ibn Abbas, waɗansu suna danganta ta zuwa ga waɗansu malaman banda Ibn Abbas. An ce dai farkon wanda ya fara faɗin wannan magana shine Ibn Abbas, sannan waɗansu tabi'ai suka ji, sannan Malik ya ji daga wajen su, sai kuma sai ta shahara a wajen su saboda yadda yake yawan maimaita ta. Amma asalin magana ta Abdullahi dan Abbas. Ma'ana duk wannan dan ya nuna mana falalan da muka faɗa na shi Abdul Qadir da menene, wannan ba ta hana kuma ya samu kansa cikin kuskure tunda ba masumi ba ne ba. Kuskuren da zai faɗa kansa a ciki kuma baya ƙwace masa wancan falalan da yake da ita. Abu na uku kenan ko sai abu na huɗu. Abu na wato abu na gaba shi ne wannan ɗan takaitacce ne. Akwai Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wanda ake danganta mabiyansa cewa mai Wahabiyya. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab shekara a ranar Litinin 15 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 661 bayan hijira. Sannan ya mutu a daren Litinin 20 daidai ga watan Zulqa'ida shekara ta 728 bayan hijira. Yanzu abin da nake so in gane shi ne, menene ratan lokacin da ke tsakanin mutuwar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da haihuwar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab? Kaga dai Ibn Taymiyyah ya mutu a shekara ta 728. Ku riƙe wannan? Shi kuma Muhammad Ibn Abdul Wahhab an haife shi a shekara ta 1115. Menene ratan lokacin da ke wurin su? Mai lissafi dai sosai ya gano lissafi. To wai yanzu sai wani mai magana sai ya zo ce Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mutum ne wanda yake ba mutumin kirki ba, lalatacce, ya yi littattafai na zagin waliyan Allah, har ya muna magana ga annabi, kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma da ya lalace dan saboda ya karanta littattafan Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ku duba fa, wai wanda aka haifa a shekara ta 1115, a wannan shekara aka haife shi, shi ne ya girma ya wallafa littattafai wanda suka zanto sanadiyar hallakar wanda aka haifa a shekara ta 728. A shekara ta 661. Wato ta kallar rayuwa yake galla ko? Abu na gaba, as-sufiya. Malamai sun yi saɓani wajen kalmar sufiya daga ina ta samo asali. Ibn al-Jawzi, babban malamin nan wanda ya mutu a shekara ta 597 bayan hijira, yana da littafi mai suna Talbis Iblis. A ciki yake magana dangane da asalin kalmar sufiya daga ina take ne wai. Yace maganan farko, waɗansu sun ce kalmar sufiya dangantuwa ne zuwa ga wani mutum da ake kira Sufatu, as-sad wal wa wal fa wa ta'ul marbuta, Sufa. Amma sunansa na asali al-Gawth ibn Mur. Shi wannan mutum ya shahara tun lokacin jahiliya, mutum ne mai hidima ga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bayar da kansa kyauta don hidima ga ɗakin Allah. To sai duk waɗanda suke gudun duniya sai ake danganta su zuwa ga sufatu, sai a cewa mutum sufi, ma'ana mai bin tafarki irin na sufi. Shi wancan sufatu kenan wanda ya killace kansa ya bayar da kansa kyauta ga ɗakin Allah. To su ba haka sufaye sun killace kansu, sun bayar da kansu kyauta ga Allah subhanahu wataala, ba su da wata buƙata a duniya sai zikiri, sai shiga daji da sauran abubuwa. Magana ta biyu, waɗansu malaman suka ce a'a, as-sufiya nisba ce zuwa ga as-suffa. Suffa ita ce rumfar da sahabbai suka riƙa kwana, wadda take daura da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko cikin masallacin Annabi. Sahabban da suka hijira daga Makka zuwa Madina ba su da masauki, a nan suka riƙa kwana, sai ake kiransu Ahlus suffa, wanda Abu Hurairah na cikin su. To amma Ka'idan sarfu ta larabci ta ki wannan dangantakar, babu yadda za a yi sufi a ce masa nisba ta ila suffa, domin duk wanda aka danganta zuwa ga suffa sai da a ce sufiyu, ba za a ce sufiyun ba. Magana ta uku suka ce wai wannan dangantuwa ce zuwa ga sufana. Sufana sunan wata itaciya ce ko kuma wata bishiya da suke fitowa a ƙasa, wanda su kuma an danganta mutanen da suke irin wannan saboda suna zuwa daji suna zikiri, ba sa cin abinci, in sun ji yunwa sai su ɗauki ganyen wannan ciyawar sai su ci. To sai aka ce musu sufiya, ma'ana masu dangantuwa zuwa ga wannan ciyawar. Waɗansu suka ce a'a, lafazin sufiya ana danganta mutum ne zuwa ga asuf. Asuf shine gashin raƙumi ko kuma na gashin dabba ne wanda ake yin saƙa da shi, a saga bargo ko a saga wani, a saƙa tufafi da shi. To mutanen da irin wanda suke masu zuhudu, alamar zuhudu, alamar gudun duniya shine kar ka sa tufafi na auduga, sai ka sa tufafin da aka yi da gashin dabbobi. To duk mai irin wannan gudun duniya sai a ce masa sufiyun, ma'ana mai sanya tufafin gashin dabbobi. To sai sufaye suka ɗauki wannan nasaba. An gane ko? Da dai maganganu da dama wanda sun fi abin nan, wanda dai ya fi kusa a iyakacin littattafan da na leka, wanda ya fi kusa shine cewa wannan dangantaka ce zuwa ga sanya tufafin so, wato tufafi wanda aka yi shi da gashin dabbobi. Wannan maganganu ka leka su cikin littafin Talbis Iblis tun daga shafi na 153 zuwa shafi na 155, za ga maganganu masu tsawo kan wannan. To da na sufanci ya samo asali, yaushe aka fara sufanci, lokacin annabi ko lokacin sahabbai ko lokacin tabi'ai? Yanzu dai mun samu sufaye su ne masu sami tufafin da aka yi da gashin dabbobi. Yanzu kenan duk sufaye ne kowa dan gudun duniya, kar wanda ya sa wa gambari, kar wanda ya sa lesin, kar wanda ya sa shadda, sai su sa me? To Ibn Jawzi yake cewa kanat nisbatu fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam ila al-iman wal islam. Yace lokacin annabi dai ana danganta mutum ne in ma zuwa ga imani in ma zuwa ga musulunci. An gane ko? Fa yuqalu muslimun wa mu'minun, sai a cewa mutum musulmi ko a ce masa mummuni. Thumma hadasa ismu zahid, sannan sai kuma sunan zahid aka kago su daga baya. In mutum na gudun duniya sai a ce masa zahid, eh, zuhadi kenan. Sannan sai ya sake faɗa can a baya baya ya ce wa sufiyatu tariqatun kana ibtida'uha az-zuhd al-kulli. Ita sufiya wata hanya ce, wani tsari ne, wani salo ne na ibada wanda farko farkon al'amarin sufanci ya faro ne daga zuhudu. Irin zuhudun nan na gaba ɗaya, mutum ya kaura cewa duniya ba cin mai daɗi, ba tufafi mai daɗi, ba kwana a wuri mai abin nan, ya tafi daji. ثم ترخص المنتسبون إليها, sannan masu dangantuwa zuwa ga sufiya sai suka mayar da abin ya zama araha, da sai gudun duniya ɗin nan ka wani da yawan kwan da yawa ko wahala, sai suka ɗan rage al'amurra, suka ɗan mayar da abin ya zanto ya samu araha. Sai ya suka mayar da shi araha? Bis sama'i, ta yadda suka rinka wake-wake war raqasi da rawa, ana zikiri da waƙa ko ana zikiri da mai da rawa, kuma a cikin zikirin har akwai amfasu wanda ba ma a faɗin kalmomi a ciki. Famala ilaihim tullabul akhirah min al-awam, sai da magarin mutane masu neman lahira sai suka karkata zuwa ga sufaye, lima yuzhirunahu min at-tazahhud, saboda su a zahiri sun ga duniya suna, sufaye suna gudun duniya, sai wannan ya burge su sai suka karkata zuwa gare su tunda ba su da ilimi. Wa mala ilaihim tullabud dunya, su ko masu neman duniya, wato wancan na farko masu neman lahira ko masu neman lahira sun karkata dan sun ga ana bayyanar da zuhudu, sai aka ribance su ta wannan. Su ko masu neman duniya sun karkata zuwa ga sufaye saboda me? Lima ya rauna indahum min raha, dan sun ga a cikin sufanci akwai hutu, wallahi akwai wargi, akwai wasa, kana waƙa ƴan mata na ansawa, kana rerawa ana yi, ko a kirawo ka taron suna kana waƙa. To kaga wannan akwai shaƙatawa. To ƴan duniya sai suka shiga sufanci dan wannan shakatawar. Masu neman lahira zuhudun da suka gani su kuma shi ya ja hankalinsu, ka san kowa da irin da yake kama shi. Duk wannan maganar Ibn Jawzi ce a cikin littafin sa Talbis Iblis. Sai ne Ibn Jawzi ke cewa wa hadha ismu, shi wannan suna na sufiya, zahara lil qaumi qabla sanati 200, ya bayyana ne Dab da shekara ta 200 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walamma azharuhu awailuhum takallamu fihi, su farko farkon wanda suka fara bayyanar da sunan sufanci sun yi magana a cikin lamarin sufanci yaya yake, wa abdaru an sifatihi, sun baiwa mutane labarin yadda sufanci yake bi ibaratin kasira, sun kawo jumloli da dama. Wa hasiluha, abin da suke faɗa suka ce anna tasawufa indahum, abin da suke nufi da sufanci a wurin su riyadatun nafsi, shine wato ladabtar da rai, ladabtar da zuciya, wa mujahadatu tab'i, da yaƙar ɗabi'anka. Ɗabi'arka ta saba da kasala sai ka yaƙe ta, ta daina kasala. Ta saba da san duniya sai ka yaƙe ta. Ta saba da san nama sai ka yaƙe ta, a sha miya lami. Biraddihi, wato za ka yaƙi ɗabi'anka ta hanyar mayar da ɗabi'an nan anil akhlaqir radila, daga munanan ɗabi'u, wa hamlihi, ka ɗora wannan ɗabi'ar taka kuma alal akhlaqil jamila, akan ɗabi'u na gari, min az-zuhudi, kamar gudun duniya, wal hilm, kamar juriya, was sabri, kamar haƙuri, wal ikhlas, kamar yin abu dan Allah, was sidiki, da faɗin gaskiya, ila ghairi zalika min al-khisal al-hasana, zuwa ga abin da ba wannan ba ma na kyawawan ɗabi'u, allati tuksibu al-mada'iha fi dunya, wanda suke samawa mutum abin yabo a nan gidan duniya, wa thawabu fil ukhra, kuma su samawa mutum, su sanar, su tarawa mutum samun lada a gidan lahira. Wannan asalin sufayen farko a nan suka tsaya akan sufancin su: tsarkake rai, hana kwaɗaice kwaɗaicen duniya, haƙuri, juriya, riƙon amana, gaskiya, bayar da amana yadda take, a nisanci haram, a nisanci giya, a nisanci zina, a nisanci luwaɗi, a nisanci kwacewa marayu filayensu. Asalin sufayen farko da suka taho kenan. Kuma waɗansu ma ko mata ba sa yi, suna tafiya daji. Duk da wannan ba abin yabo ba ne ba, amma dai dan gudun duniya wai har ba sa iya aure, suna fita daji. Ba ne yanzu ba wanda bayan huɗu da aka shar'anta sai sun yi kwarori ko ba sai sun yi kwarakwarai, ba kwarori ba, kwarakwarai, bayan kuma ba yaki suka yi ba. Asalin yadda sufanci ya fara kenan, in ji Ibn al-Jawzi. Wa qad su'ila al-Junayd ibn Muhammad, an tambayi Junayd ibn Muhammad, shi ma babban sufi ne, suna kafa hujja da shi ko. Aka tambaye shi an tasawuf, dangane da yaya sufanci yake. Fa qala, sai ce al-khuruj an kulli rabi'in wa dukhul fi kulli sani, fita daga dukkan wani abu mummuna da ɗabi'ar mutum ko munan halin mutum ko halayyar mutum, shiga zuwa dukkan abin da zai haskaka mutum. Ma'ana dukkan wani hali na Allah wadai ka daina shi, dukkan wani hali na gari ka siffanta da shi. Yace wannan shine sufanci, in ji Junaidu. Wa qala al-Junaidu aidan, Junaidu ya kuma faɗa ya ce ilmuna madbutun bil kitabi was sunna. Yace ilmuna yana nufin sufanci. Mu yadda sufancin mu yake a ɗaure yake da dabaibayin Qur'ani da hadisi. Yace man lam yahfaz al-kitaba wa yaktub al-haditha wa lam yatafaqqah la yuqtada bihi. Yace duk wanda bai haddace Qur'ani ba, bai nemi ilimin hadisi ba, bai nemi ilimin fiqh ba, ya ce la yuqtada bihi, ba a koyi, ba sufi ba ne wannan, dan gaba ne. Wai ya fito yau kaga fa wallahi duk sun kaura cewa littafin Allah fa ba ruwansu da Qur'ani, ba ruwansu da hadisi, sai karamatul auliya. Kaga auren su ne da waɗannan ba sufaye ba ne, suna bata sufaye suna. Ba a Qur'ani ta izu 5 ba, izu 5 wallahi ka nema ka rasa wajen mutum, wai kuma babban sufi ne. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ke cewa ne wa ala hadha kana awail al-qawmi, akan haka ne sufayen farko suke. Falabbasa alaihim iblisu fi asiya, sai iblis ya saɗaɗo yana bin su, yana garwaya musu ƙarya da gaskiya cikin al'amura da dama. Thumma labbasa alaman ba'dahum, wanda suka biyo baya bayan na farkon sun shuɗe, sun su ɗanye, sai ɗan ya cuɗanya musu ƙarya da gaskiya. Fa kullama madha qarnun, duk lokacin da wani ƙarni ya wuce, zada fama'uhu fil qarni tsani, sai kwaɗayi shaiɗan ya ƙaru akan ƙarnin da ke bi masa. Ya san ana ƙara nisa da shiriya, lokacin na tafiya ana ƙara nisa da shiriya. Yanzu kila shekaru 20 da suka wuce babu wali duk cikin garin Kano sai matattu, amma yan sababbi ma waliyai nawa ne?
Lokaci na kuma shaitan na ƙara kwaɗaituwa cikin cewa lalle ya kamata da ya ƙara bin su. Ila an tamakkana min al-muta'akhirina, har ya zuwa lokacin da shaitan ya sami dama ta musamman dangane da na ƙarshe daga cikin sufaye, gayat tamkin, hakikanin samun dama shaitan ya samu a kansu. Wa kana aslu talbisihi alaihim, farkon inda shaitan ya fara biyo musu da ya so ya halakar da su, annahu saddahum anil ilmi, shaitan ya kautar da su daga ilimi, suka daina neman ilimi. Wa arahum, ya nuna musu cewa annal maqsud al amal, babban abin da ake so kai aiki ko ba ilimi. Sai ka samu katin sarbinka da alamomi ba iyaka kai ta yi, ba ka san ko me kake karantawa ba. Falamma atfa misbah al ilmi, yayin da shaitan ya kashe musu fitilar ilimi, takhabbatu fi dhulumati, sai suka rinka tafiya cikin duhu. Wa minhum man arahu, daga cikin su akwai wanda shaitan ya nuna masa cewa annal maqsud min zalika tarku dunya, babban abin da ake so a sufanci ka bar duniya, ko da ba ka ibada, in dai ka bar duniya ka tsane ta, shikenan. Shi yasa sai ku riƙa ganin ana nuna mutane cewa jikan ma'aiki baya wanka baya wanki, yana jin riga a kasa, yayi daga daga da goro, yayi alawi, shi shiriki ne, gudun duniya yake yi. Farafadu ma yuslihu abdanahum, suka bar duk abin da zai inganta gangan jikinsu sai suka ƙyale shi. Wa sabbahu al-mala bil aqarib, har suka rinka kwatanta dukiya da cewa kunama ce. Ko da yake fa banda sufayen yanzu in dai a nan ne, wanda yan fa wannan suka rinka bin su suna musu fa wannan na miliyoyi za a kara musu kuɗi. Wani su suka manta cewa annahu khuliqa lil masalihi, ai dukiya Ubangiji ya kawo ta ne don abin da zai zama gyara ga rayuwar mutane. Wa balagu fil hamli ala nufusi, suka zurfafa wajen wato hana zukatansu sakat, hatta innahu kana fihim man la yattaji'u, har a sufayen da akwai wanda baya kwanciya ma, ko barci zai sai a tsaye ko a zaune. Wa ha'ula'i kanat maqasiduhum hasana. Ibn al-Jawzi ce waɗannan manufarsu mai kyau ce, lahira suke nema, gaira annahum ala ghairi jadda, sai dai sun bi inda ba nan ne ake neman lahiran ba. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ai in kana son ka je Sokoto yanzu nan gurin sai ka bi ta Gwarzo, amma za ka je Sokoto sai a ganka a wajen Jogana. Ina za ka kace Sokoto za ce ba ita ce hanyar ba, kace ito ita ma dai za ta je. Za ka je. To idan kana neman lahira sai ka bi hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, da wannan hanyar ake samun lahira. Don haka Allah ce wanda ya nemi lahira yayi aiki irin wanda yake kai mutum samun lahira, ba wai aikin da ba zai kai ka ba, aikin da zai kai mutum ko shine aikin da Annabi ya shar'anta. Wa fihim man kana li qillati ilmihi, daga cikin su akwai wanda saboda ƙarancin ilimin sa ya amalu bima yaqau ilayhi min al ahadith al mawdu'a, zai yi yin aiki da hadisai ma mawdu'ai wanda kare aka wa Annabi. Kaji Ibn Jawzi, wallahi kamar yake wannan magana. Ibn Jawzi ya mutu shekara ta 550 da wani abu. Yau ya bar duniya da shekara nawa kenan? 800 ko ɗari nawa? 900 da wani abu. Kamar yau yake faɗa, yanzu ga hadisin da suke ta yaɗawa suna cewa wai menene idza a'aytumul umur fa alaykum bi ahli al-qubur. Idan al'amurra sun rikice muku to ku je ku nemi agajin wanda suke cikin kabari. Wai Annabi ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Wai ku yi tawassuli da martaba ta, martaba ta mai girma ce, ko a ina faɗi haka wogo. Haka dai hadisai za ka ta ji na ƙarya suna kawowa. Eh, wa man kalla da aliman menene? Lakiyar da saliman, haka suke cewa. Wai duk wanda ya koyi da malami to zai gamu da Allah salin alim, la laka wala alayka. Ibn al-Jawzi ya ce gashi daga cikin sa akwai wanda saboda ƙarancin ilimin sa zaka ga yana aiki da hadisai mawdu'ai. Qultu, ni mai lacca kenan, ni kuma nace minhum man kana li qillati ilmihi yunkiru an yakuna hunaka hadithun mawdu'un aw da'if. Ba ma wai zai aiki da hadisi mawdu'i ba saboda jahilci, akwai wanda saboda ƙarancin ilimin sa ma shi yana ganin ma babu wani hadisi mawdu'i ko hadisi da'ifi.
Ma annahu min al-ulama'i al-mushari ilaihim bil banan, tare da cewa yana cikin malaman da ake nuna su da ɗan yatsa fi baldatihi a garinsa, wa bani qaumihi a cikin mutanensa, wa mimman yukali ilaihim al-fatawa, yana cikin wanda ake nadawa a rinka musu tambaya abra wasa'il al-i'lam ta hanyar kafofin a'lam, ta hanyar kafofin watsa labarai. Abra wasa'il al-i'lam ta hanyar kafofin watsa labarai. Amma za ka ga cewa ba hadisi mawdu'i, ba hadisi da'ifi. Wala hawla wala quwwata illa billah. To wannan dama gonar sufaye, nakiyar sufanci irin sufayen ƙarshen zamani, nakiyar su mai ɗan karen zaki shine hadisin ƙarya. Wannan ba mu muka faɗa, ga Ibn al-Jawzi tun a karni na biyar ya faɗa. Imam Suyuti ma da ya zo yana faɗin a cikin alfiyarsa dalilan da ke sa aiwa annabi ƙarya a cikin hadisi. Masu yin ƙarya iri nawa ne? Sai ce wal wadi'una ba'duhum li yufsida dinan wa ba'dun nasara ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'dun qad rawa lil umara'i ma yuwafiqu al hawa. Sai ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al ajra fi ma yadda'u. Haka yake. Yace wal wadi'una ba'duhum li yufsida dinan, daga cikin masu hadisan ƙarya akwai wanda suna yin haka ne don su ɓata addinin musulunci. Su ne zindiƙai Yahudawan da suka shiga musulunci don su kawo zagon ƙasa, daga cikinsu akwai Shi'a. Wa ba'dun nasara ra'ayin qasada, wani kuma zai kirkiro hadisin ƙarya don ya taimaki ra'ayinsa na fiqhu, kamar wanda suke cewa wai akwai wani mutum, yan Hanafiya masu zafin ra'ayi da suke cewa wai annabi ya ce akwai wani mutum zai zo bayana, huwa asharru ala ummati min iblis, wai sunansa Muhammad ibn Idris Shafi'i, huwa sharrun ala ummati min iblis. Wani mutum zai zo bayana sunansa Muhammad ibn Idris Shafi'i, ya fi iblis sharri. Suna faɗin haka don su ɗaukaka martaban Abu Hanifa a kai Shafi'i. Shine sai waɗansu don su taimaki wani ra'ayi kaza ta kasuban, akwai waɗanda suke kirkiran hadisin ƙarya don neman kuɗi, irin yana taɓan masu wa'azin nan da za a gasa akan kwana ko a tasha ko a kasuwa, ana yawo da faranti tas tas tas, suna ta kawo kisoshi, mutane na kuka suna zuba sadaka. To so ne sun kirkiro hadisin ƙarya don su samu kuɗi. Wa ba'dun qad rawa lil umara ma yuwafiqu al hawa, akwai malaman fada wanda suke kirkiro wa gwamna ko shugaban kasa ko sarki ko hakimi su kirkiro masa hadisin ƙarya da ya dace da san ransa. Duk Suyuti yana faɗin wannan fa cikin alfiyarsa. Sai ya ce wa sharruhum, duk wanda suka fi wannan sharri gaba ɗaya, sufiyatun, su ne sufaye. Qad wada'u, yake sun kirkira hadisan ƙarya, muhtasibin al-ajra fi ma yadda'u, wai har ma so suke a ba su lada dan sun kirkira hadisin ƙarya. Suka ce ai ba ƙarya muka yi wa annabi dan mu jawo masa illa ba, a'a mun masa ƙarya dan mu jawo a girmama shi. Kago neman lada ma suke yi. Sai ce fa qubilat minhum rukunan lahum hatta abana hal ulahumuhum. Yace fa qubilat minhum, aka karɓa hadisan ƙarya a wajen sufaye, rukunan lahum, da ana ganin ga katon rawani, ga guranfa, ga barori a gida, ga muridai, ana ganin ba su yi ƙarya ba, sai a karɓa. Yace hatta abana hal ulahumuhum, har sai da ginshiƙan malamai wanda su su ne a fage ilimin hadisi suka zo suka tona asirin sufaye, suka ce kai wannan hadisin na ƙarya ne. In ji Imamu Suyuti. Da haka za ka ga hadisai nan na kutubul mawdu'at suna da yawa wanda malamai suka yi. Da kitabul mawdu'at na shi Ibn al-Jawzi, ga al-mawdu'at na Imam Saghani, ga al-La'ali al-Masnu'a na Imam Suyuti, ga sunan ga al-fawaid al-majmu'a fil ahadith al-mawdu'a na Imam Shawkani Muhammad bin Ali. Wannan duk sun tattara hadisai ne na ƙarya da aka yi wa annabi don tabbatar da wata manufa. To an gama da wannan kuma. Abu na gaba, ba'adu shafahati sufiyya, wato wani tashi na kurakuran sufaye da za ku gani, musamman dai irin na da, za mu kawo na da, za mu kawo na yanzu. Daga cikin irin na da akwai wanda suke itikadin alhulul. Abinda ake nufi alhulul shine ai inna Allah yuhullu fil insan, Allah na narkewa cikin dan adam, dan adam din ya zama Allah, Allah ya zama dan adam, yadda suke faɗa.
Daga cikin masu wannan mummunar aqida akwai wanda ake kira Husayn bin Mansur al-Hallaj, wanda shine shugaban wannan ɓangaren gaba ɗaya, shugaban wannan ɓangare na sufaye. Daga cikin maganganunsa yana cewa ana man ahawa wa man ahawa ana, nahnu ruhani halalna badana, fa idza abasartani abasartahu wa idza abasartahu abasartana. Yace ni ne wanda nake ƙauna, wanda nake ƙauna din kuma shine ni. Nahnu ruhani, mu ruhi ne guda biyu, halalna badana, muka yi tarayya muka shiga gangan jiki ɗaya. Ma'ana wai duk wani ɗan adam wanda yake kan irin wannan mazhabin a sufanci, akwai ruhinsa na ɗan adam, akwai ruhi na Allah kuma a cikin duk gangan jikin ɗan adam guda ɗaya. Yana cewa muzijatu ruhi fi ruhika kama tunzaju al-khamratu bil ma'i zulal, fa idza massaka shay'un massani, fa idza anta ana fi kulli hal. Yake cewa an garwaye ruhina da ruhinka kamar yadda ake garwaya sinadarin da ake giya da shi a garwaya shi da ruwa. Ka ji ma wani tasbihi kaza min tasbihi. Fa idza massaka shay'un massani, idan wani abu ya shafe ka to ni ya shafa. Fa idza anta ana fi kulli hal, dandanan sai gashi ka zama ni a kowane lokaci. Wannan mutum shine ake kira Hallaj, Hussein ibn Mansur al-Hallaj, wanda zaka faɗe shi kaji mutane suna cewa radiyallahu anhu a cikin garin nan. Yana cewa man fasalatul bashariyata anhu wa lattasalat bihi, wai dan adantaka ba ta rabu da Ubangiji ba, sannan kuma ba ta haɗu da shi, ba ta rabu da shi, to tana ina? Wa qad hukima alayhi bil idam min ajli zandaqatihi hadhihi. An yanke masa hukuncin kisa shi Hallaji ɗin nan a shekara ta 309 bayan hijira. Malaman zamanin su suka yi fatawan cewa mai wannan zindiki ne, kamata ya kama shi a kashe shi. Ka duba Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 14, shafi na 351. Ya kula Abdulkarim Jili, akwai wanda ake kira Abdulkarim Jili wanda ya mutu a shekara ta 303 da ta 803. Shi kuma yana ganin ma dukkan addinai ɗaya ne, da Yahudanci da Nasaranci da Musulunci, dukkan waɗannan ɗaya ne. Ga abin da yake faɗa, ya ce wa aslamtu nafsi haisu aslamani al-hawa wa ma liya an hukmi al-habibi tanazu'u, fa tawran tarani fil masajid raki'an wa inni tawran fil kana'is raki'u, idza kuntu fi hukmi ash-shari'ati asiyan fa inni fi ilmi al-haqiqati ta'i'u. Yace wa aslamtu nafsi, ina miƙa raina, ina miƙa kaina gaba ɗaya, haisu aslamani hawa, duk inda son zuciya yake tafi sai in tafi wurin. Wa ma liya an hukumil habibi tanazu'u, ni ba zan iya yin musu ba dangane da hukuncin abin ƙauna, yana nufin Allah. Wai tun da ya tafi gidan giya wai Allah ne hukunta ya tafi, dan haka shi ba zai masa musu ba. Wa ma liya an hukumil habibi tanazu'u, ya ce fa tawran tarani fil masajid raki'a, wani lokacin sai ka ganni a masallatai ina ruku'i, wa inni tawran fil kana'is raki'a, wani lokacin kuma ina coci na je kiwo raki'u. Idza kuntu fi hukmi shari'ati asiyan, in ma na zanto mai sabo a hukuncin shari'a, hukuncin Qur'ani da hadisi, fa inni fi ilmi al-haqiqati ta'im, to a ilimin haqiqa ni ne da'a ne. To kun ji haqiqa din fa, kun ji ta. Ka duba littafin da ake kira Hadihi Hiya Sufiya a shafi na 99 za ka ga wannan magana. Shi wannan mai littafi ya danganta maganar zuwa ga mai wannan magana shine Abdul Karim Al-Jili. Littafin nasa na suna Al-Insan Al-Kamil, sunan littafin sa kenan. Kaga kenan ga itiqadin hulul, ga itiqadin kuma wahdatul adyan, cewa dukkan addinai ɗaya ne, duk wanda ya dama su yi, duk suna da irin wannan aqidar. Na uku, akwai waɗanda suke da itikadin cewa idan da za wato ainihin ganin shehi ya fi ganin Allah.
Akwai wanda suke da wannan itikadi. Ga abin da Abu Hamid al-Ghazali ya faɗa wanda suke masa hujja da cewa hujjatul Islam, mai littafin Ihya Ulumuddin. Yo, wani gida ne babu littafin Ihya Ulumuddin? Wata library ce daga cikin makarantun garin nan inda babu littafin Ihya Ulumuddin? Ga abin da yake faɗa ciki, ku gani, ku je ku duba. Abu Hamid al-Ghazali ya mutu a shekara ta 505 bayan hijira. Ya faɗa cikin littafin sa Ihya Ulumuddin, yake cewa wa hukiya anna Aba Turab an-Nakhshabi kana mu'jaban bi ba'd al-muridina. Akwai wani mutum da ake kira Abu Turab an-Nakhshabi, sai ya ga wani muridi, sai wannan muridin ya burge shi, fa kana yudmihi, ya kasance yana kusanto da wannan muridin wurinsa, wa yaqumu bi musalihihi, dukkan wani abu da zai zanto taimako ko agaji ga wannan muridin yana masa. An gane ko? Wal muridu mashghulun bi ibadatihi wa muwajadatihi. Shi ko muridin ba ruwansa da duk abin da ake masa na hidima ko kusanto shi, shi ya shagalta da ibadansa da muwajada ɗinsa, wato yi shi da sufaye suke wajen zikiri. Fa qala lahu Abu Turab yawman, sai Abu Turab ya karambani wata rana ya ce da shi ne, ya ce laura aita Aba Yazid, ya ce ina ma a ce kaga Abu Yazid al-Bastami, ya ce wannan muridin. Fa qala, sai muridin ya ce inni anhu mashghulun, yoni na rana da wani Abu Yazid, ni na shagalta da shi. Falamma akthara alaihi Abu Turab, sai Abu Turab ya matsa lamba a kan shi cewa ina ma dai kaga Abu Yazid al-Bastami. Yayin da wannan ya dame shi da yawa, haja wajadul murid, sai tushin sa ya motsa shi wannan muridin. Fa qala wai haka, ya ce da shi kai tanka, ma asna'u bi Abi Yazid, me zan yi da Abu Yazid kuma? Wa qad ra'aytu Allah fa aghnani an Abi Yazid, ai ni na ga Allah, dan haka sai na wadatu ba su na ga Abu Yazid ba. Kaga sai muridin inda laifinsa ya tsaya kenan, yanzu ya yi sharar kare cewa ya ga Allah. Bayan Allah kuwa cikin manzanni ma Annabi Musa ya nemi ya gan shi. Rabbi arini anzur ilayka, sai ce me? Lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu. To kaji shi wannan muridin ya ce ya ga Allah. To amma dole fa idan ka kwatanta laifin da zai biyo baya ba laifi ba ne fa. Qala Abu Turab, sai Abu Turab ya ce fa haja tabai, lokacin da muridi ya zo na ce mun wai ya ga Allah, sai kawai na ji ɗabi'a ta raina ya ɓaci, walam amlik nafsi, ya ce ban mallaki kaina ba, sai na ga dole sai na masa raddi. Fa qultu, sai nace da shi wailaka takatarru billahi azza wa jalla, yo kai me yasa kake ruduwa da cewa ka ga Allah? Law ra'aita Aba Yazid marratan wahidatan kana anfal anfa'alaka min an tara Allah 70 marra. Yace da za ga Abu Yazid Bastami sau ɗaya ya fi maka amfani fiye da ga Allah wato har sau 70. Wai ganin Abu Yazid, wannan Abu Yazid ko Abu Yazid Bastami ne ko waye dai Abu Yazid dai can, wai a ganshi sau ɗaya ya fi a ga Allah sau 70. Ka duba cikin littafin Ihya Ulumuddin juz'i na 4 shafi na 375. To shi Imam al-Ghazali da ya kawo wannan magana wai kuma sai ya goyi bayan ta, dan wannan shi fa komai ban mamaki. Sai ya ce fa amsalu hadhihi mukashafat, ya ce kaga irin wannan mukashafa la yanbaghi an yunkira al-mu'min, bai kamata ba mummuni yayi inkarin ta li itlatihi an misliha, dan shi bai sami irin wannan mukashafa din ba, bai kamata ba kai inkari. Kaji abin da Ghazali ya faɗa. To wannan yana nan cikin littafin Ghazali Ihya Ulumuddin. To dangane da ganin Allah subhanahu wataala, shi Shehu Abdul Qadir yayi bayani duk waɗanda suke cewa sun ga Allah yawanci Iblis ne yake bayyana a gare su, ko sai dan ya bayyana a gare su ya ce ana rabbu, shikenan sun ɗauka. Kafirai daga cikin shaidanu wanda suke so su halakar da mutane su ne suke bayyana a wurin waɗannan mutanen sai su ce musu su ne Allah, sai kawai mutum ya fito ya waye gari ya zo shi ma ya ga Allah. Ƙarin bayani akan wannan bayanin Shehu Abdul Qadir da kansa. Shehu Abdul Qadir yake faɗa kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kaito a wurinsa a cikin littafin Majmu'ul Fatawa a nan gurin. Yake cewa kuntu marratan fil ibada, na kasance wata rana ina cikin ibada in ji Shehu Abdul Qadir. Fara'aitu arshan aziman wa alaihi nur, sai daga wani katon gado kamar al'arshi ga haske akan wannan gadon. An gane ko? Faqala li, sai kawai wani ya ce da ni, ya Abdul Qadir ana rabbuka, Yace ya kai Abdul Qadir, ni ne ubangijinka. Wa qad halaltu laka ma haramtu ala ghayrika, daga yau na halatta ma duk abin da na haramta wa sauran mutane, je kai ta yi. Qala, sai Abdul Qadir ya ce fa qultu lahu, sai na ce da shi, anta Allahu allazi la ilaha illa huwa, yanzu kai ne Allah da babu wani abin bauta sai shi, duk sa'a ya adu wallah, ba sai mun daga ni ya makiyin Allah. Qala, shine sai wato ainihin yake cewa in ji shi Abdul Qadir, fa tamazzaqa zalika nur wa sara zulma, wannan hasken da ke kan wannan gadan sai na ga kawai gaba ɗaya ya ɓace, na daina gani sai duhu. Kenan dama Iblis ne ko shaitan ne ya zo ya yaudare shi. Kuna ji da kyau ko? Wa qala ya Abdul Qadir, bayan Abdul Qadir ya faɗi wannan magana ya daina ganin haske sai duhu, menene ya faru? Sai wannan wanda ya masa magana, wannan aljani, ya ce da shi ya Abdul Qadir, wato ya kai Abdul Qadir, najauta minni bi fiqhika fi dinika wa ilmika wa bi munazalatika fi ahwalika. Yake cewa ka kuɓuta daga dankata, ka kuɓuta daga hannuna, li ilmika, saboda ilimi da Ubangiji ya arzuta ka da shi, bi fiqhika fi dinika, saboda fahimtar addini da kake da shi, wa ilmika, da kuma wato ilimi da kake da shi na shari'a, wa bi munazalatika fi ahwalika, da yadda kake gudanar da al'amuranka. Ma'ana ce ka kuɓuta saboda Allah ya arzuta ka da ilimi na gari, in ji wannan shaitan. Laqad fatantu bi hadhihi al-qissa 70 rajulan, ya ce mutum 70 na fitine su da irin wannan kissa, in ji wannan shaitan. To kun ga duk masu cewa sun ga Allah ɗin nan, wani shaitan ne zai bayyana gare su kawai dan ya halakar da su. Gashi Abdul Qadir na faɗa. Faqila lahu, sai aka cewa shi Abdul Qadir, kayfa alimta annahu shaytan, ya kai ka gane cewa wannan shaytan ne? Qala, sai ya ce bi qawlihi li, saboda maganar sa da yake ce mun halaltu laka ma haramtu ala ghairika, na halatta maka abin da na haramta wa waninka. Yace yana faɗin wannan magana sai na gane shi cewa shaytan ne. Wa qad alimtu, ya ce saboda na riga na samu masanar cewa anna shari'ata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam la tunsakhu wa la tubaddal, shari'ar annabi ba a goge ta sannan ba a canja ta. Yaya wani zai zo ya ce min shine Allah ya canja ta, bayan kutan Allah ya ce la mubaddila li kalimatillah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa bayan Allah ya faɗi wannan, ya za a zuwa canja? Yace yana cewa na halatta ma abin da aka karanta ma, sai na gane kawai shedan ne, yaudara ta yake ne mai, tunda annabi ya riga ya kafu. Wa li'annahu qala ana rabbuka, sannan cewa yayi ana rabbuka, wa lam yaqdir an yaqula ana Allahu la ilaha illa ana, bai isa bai ce ana Allahu la ilaha illa ana. Kaga nan ma shi Abdul Qadir yana ba da wata formula, wato shi Iblis din, shi shedan din baya iya ce maka ana Allahu, sai dai ce ana rabbuka, saboda kalmar rabbu ana iya danganta ta zuwa ga Allah ko wani Allah, amma kalmar Allah ba a danganta ta zuwa ga wa? Amma kalmar rabbu ko qala rabbi sinu ahabbu ila qala kamar ne annahu rabbi ahsana masawai, kamar can gurin wajen kisa abin nan Annabi Yusuf, an idlakin rabbu akan wanda ba Allah yake nufi. An gane ko? To dan saboda haka kun ga wannan da'awar ganin Allah da suke yi duk da'awa ce wadda take ta bogi, ba gaskiyar al'amari ba ne ba. Kun ji kuma irin aqidar su na itiqadin wahdatul adyan ko wahdatul wujud, a ɗauka cewa ma duk duniyar gaba ɗaya wato kamar abu ɗaya ne, kamar yadda shi Ibn al-Arabi ya rinka faɗa. To mu koma kan Ibn al-Arabi a karo na biyu. Ibn Arabi ba Ibn al-Arabi ba, kun san mun faɗi Jili, mun faɗi Hallaj, ko sai Ibn Arabi, wanda in dai zaka yi maganar su ba ka Ibn Arabi ba ka ce komai ba, dan zaka za mu koma kansa sai mu takaita a kansu. Shi Ibn Arabi yana itikadin cewa ma duk duniyar nan kowa ka gani Allah ne. Shine wahdatul wujud. Ibn al-Arabi, Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i ya mutu ne a shekara ta 668 bayan hijira a garin Damascus aka binne shi. Yana daga cikin maganganunsa yana cewa al-abdu rabbun war rabbu abdu, ya laita shi'ri manil mukallaf, in qulta abdun fa zaka haqqun aw qulta rabbun anna yukallaf. Yake cewa bawa shine ubangiji, ubangiji kuma shine bawa. Yace ya kai tona, to wa kuma za a dora wa shari'a?
Yace in ka ce bawa za a dora wa shari'a, wannan gaskiya ne. To amma kuma in ka ce shin za a dora wa mahalicci shari'a, to kuma ya za a dora masa? Tunda sun narke sun zama ɗaya. Yake cewa innal ladzina abadul ijla ma abadu ghayra Allah, wai wanda suka bauta dan mariki a lokacin Annabi Musa ba su bauta wani Allah ba. Ka duba cikin littafin sa Futuhatul Makkiyya, wannan har a GATC na Gwale a library dan su da akwai, yanzu ban sani ba kowa ko babu. Futuhatul Makkiyya ya ce wai masu bauta dan marikin nan wai ba wani Allah suka bauta ba. Ibn Arabi yana cewa dukkan addinai ɗaya ne, wa anna qalbahu yattasi'u li kulli dinin, ya ce zuciyarsa za ta karɓi kowane irin addini. Yace laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi idza lam yakun dini ila dinihi dani, laqad sara qalbi qabilan kull suratin famar'an li ghazlanin wa dayrin li ruhbani wa baitin li awthanin wa ka'bata ta'ifin wa alwahi tawratin wa mushaf qur'ani أدين بدين الحب أن توجهت ركائبه فالدين ديني وإيماني. Yace laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi, kafin yau da na kasance ina yi wa mutum inkari, idza lam yakun dini ila dinihi dani, in na ga addinin shi bai kusanci na ba sai in masa inkari, dan da kake bataccen addini. Sai ya ce amma laqad sara qalbi qabilan kull suratin, amma yanzu zuciyata ta kasance tana karɓan ma kowace irin sura na gani ta addini. Kamar al-ghazlani, zuciyata ta zama kamar wurin kiwo ne na bareyi, wa dairin da ruhubani, sannan kuma ta iya zama kamar wani coci ne na ruhuban, wato masu ibada, wa baitul li'awtani, ta iya zama ɗaki ne na gumaka, wa ka'abatu ta'ifin, ta iya zuwa ka'aba ce a wurin mai dawafi. Wai duk zuciyarsa ta karɓi waɗannan mutanaqidat din. Yace wa alwahi tauratin, zan iya amfani da at-taura ta Annabi Musa ko Linjila ta Annabi Isa wanda aka gayyana da 'yan musan, wa mushafi Qur'ani, kuma zan iya karɓan Qur'ani. Addini bi dinil hubbi, ina addini addinin soyayya. Anna tawajjahat raka'ibuhu, duk inda karaukan addini suka karkata suka tafi, faddinu dini wa imani, to wannan shine addini na shine imani na. Kowaye ma duk addinin da ya gani a bayan kasa wai zai iya yi. Ka duba cikin littafin sa Zakhairul A'laq, sharhu Turjuman al-A'laq, Zakhairul Ashwaq ne sharhu Turjuman al-A'laq, wato shafi na 39. To wannan shine abin da yake da abin nan. Saboda haka masu irin wannan aqida suna nan da yawa daga cikin su. Har maganar ma da ake wai suna ganin ma wannan maganar ma kanta wai da maganar dan adam da maganar Allah duk iri ɗaya ce. Allah ya kyauta. To sai abin da ya shafi wannan na sufaye na da kenan waɗanda suke sun riga sun wuce shekaru da dama. To akwai kuma sufaye ne yanzu wanda suke da rai ba su riga ma suka mutu ba, su ma suna da maganganu da suka rubuta cikin littattafansu. Waɗanda kuma sai ya kasance littafin na Hausa ne, kaga zai saurin karantawa ba sai na fassara ba. Sunan littafin Fathul Maula wa Jamalullahi fi zikri manaqib Sheikh Abdul Qadir radiyallahu anhu. Wai Fathul Maula sunan littafin kenan. Ga abin da yake cewa daga cikin kasidunsa, akwai wata waƙa da ake cewa ya tsere sa'a ba a cin masa ba, musu cin masa ba. Al-mu'allim zaka sani daga baya. Suka ce Jilani babu taqaddama, tun lotan ba ƙasa ba sama, Allahu ta'ala mai sama ya shugaba Abdul Qadiri. Menene taqaddama a Hausa? Gardama ko? Jilani dai babu wata jayayya, tun lokacin da ba halicci sama ba, ba halicci ƙasa ba, Allah mai sama da ƙasa ɗin ya shugabantar da Abdul Qadir. Ya tara waliyai su duka, ya ce kafin ka riƙe haka, ya shayar da waliyai su duka, kai ne gaba Abdulkadiri. Eh, da aka tattara waliyai sai aka ɗauki, ya ce kafin ka riƙe haka, ka'as wato kamar larabci ne, wai sai aka baki wato kofin walitaka, Aka ce ya ta abin da ya rage sauran waliyai kuma ya raba musu su ma su samu. Kai ne gaba Abdul Qadir. Ga kuma wani kasidar yake cewa sun zauna dabu da.